يا ربنا يا ذا الكرم، يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأب، من أجلنا كم يتعب.
Shi kuma namiji wanda aljana ta cire masa sha'awar matarsa, domin za a iya gane aljana ce ta cire maka sha'awar idan ka zo kusa da matanka baka zama namiji. In ka kwanta kana mafarkin kana saduwa da mace, in ka fita waje sha'awar ka yana ƙarfi sama da in ka zo kusa da iyalinka. To nan Dr. Mustapha Mutawalla ya ce ana buƙatar ka da abu guda uku. Na farko, ka je ka nemo al'asal, zuma. Qur'ani ya ce fihi shifa'un linnas, Allah ya ce waraka ne ga mutane. Na biyu, ana so ka je ka nemo habba. Manzo Allah ya ce waraka ce, shifa'un min kulli da'in illa sab. Habban nan gari ake so ka nemo, amma ana so a nemo laban ko halib, madara na ruwa. In baka samu madarar saniya ba, to ka je ka samu irin madarar da muke da su a nan, irin madarar nan na Peak. Amma Peak kar a yi amfani da Peak ɗan Najeriya, a yi amfani da Peak na Holland, dan Peak na Holland ya fi kusa da fresh milk akan Peak na Najeriya, soya ne. Haka luna ma kashi biyu, a nemi na Jidda na waje, wannan fresh milk ne, na Najeriya waken soya ne, kar a yi amfani da shi. Allah ya shiryar da mu bisa lalace wanda kasan nan ta yi. Allah ya shiryar da mu, Allah ya kawo mana zaman lafiya. In aka ɗauki wannan madara, sai ka juye shi a kwano, sai ka ɗora kwanon a wuta, sai ka ɗauki cokalin habba sai ka zuba, sai ka ɗauko asalin wannan zuman cokali 3 sai ka zuba, sai kuma ka gauraya, ka ƙara ruwa a kai. Bayan ya dahu ya yi ɗumi, sai ka ɗaga, sai ka karanta waɗannan ayoyin da na faɗa, sai ka sha. In ka sha, ba a so ka kwanta, ana so ka zauna na awa guda, dan ana son kan ka kwanta da awa 1 za ka sha. To wannan da yake fama da wannan matsala, da izinin Allah sha'awarsa zai dawo kan halalinsa, kuzarinsa zai dawo kan iyalinsa. Wancan sha'awa kuma sai ya ɗauki hadisin manzon Allah, in matar banza ko wata mace ta bujuro maka, manzon Allah ya ce ka dawo gida, abinda wacce take da shi matarka tana nan. Sannan mata a wajen tafsiri sun gaya min wani abin da yake faruwa, kuma akwai laifin ku. Mata suna zargin ku zargi guda 13. Zargi uku daga ciki, na farko shine wasu mazajen ba sa kyautata wa maza wa matayensu ta fuskan suturar da za su ƙawata musu a gida. Wasu mazajen kuma ana zargin su da cewa asalin koda matar ta yi adam ma baya dawowa gida sai bacci. To kaga wannan wanda baya dawowa sai bacci, maganan ado bai taso ba, dole matan banza su dinga ɗauke masa hankali. Kuma ban ga sana'a a duniya da zai kai ga in ka fita tun daga ƙarfe 6 sai 'ya'yanka sun yi bacci ba. Wasu suka ce ya faru a Kaduna, wani ya tsinci kansa irin wannan neman kuɗin da babu zama da iyalin. Wata rana sai ya dawo, aka kafa doka ko ya yi tafiya ko kuma babu tafiyan a wannan lokacin, sai ya kwanta a gida. Yaransa kuma aka dace ranar ba makaranta, da suka leko sai suke cewa mamansu, ga wani mutum akan gadonki mama. Kun ganin yana gwada menene? Akwai nisa tsakaninsa da 'ya'yansa. To saboda haka irin wannan hakkin tarbiyya ma ana ganin ba za ka iya ba ma 'ya'yanka ba. Sannan kuma sai ɓangaren cututtukan da ba na jinnu ba. Akwai cutan da yake jikinmu wanda ba cuta ce ta jinnu ba. Waɗannan cututtuka malamai sun mana hanyar da za mu samu waraka. Kamar Ibn al-Qayyim al-Jawzi yayi magana akan zanjabil. Zanjabil da Hausa ana ce masa citta. Namijin da yake da ƙarancin mani a jikinsa, idan ya sami citta, yana dafa citta, yana shan ruwan cittan da madara, wannan yana samun ƙarin ruwan mani a jikinsa, kuma maniyin jikinsa baya tsinkewa ko bai lalacewa. Sannan ana amfani da hulba game da namijin da yake samun matsala na raunin al'aura, ko matar da mijinta yana kusancinta, ni'imar jikinta tana jin bai kai ga yadda zai biya buƙata ba, ita ma tana zargin kanta bata da ni'ima. Za ta yi amfani da man hulba, za ta yi amfani da kuma asalin zuma. Sai dai kafin mata da mijin su kwanta, za su sha hulba cokali 1 ƙarami, su sha zuma cokali 3, sai bayan awa 1 su kwanta. Sannan bayan nan, matan da take zargin kanta bisa mijinta yana kusancinta, asalin tana samun matsala na zafi.
Ko namijin da yake saduwa da iyalinsa yana saurin kawo inzali, wannan abin da suka ba da shawara, zai nemo asalin habba manta, amma habba 'yar Misira na kamfanin Hawa. Zai samo zaitu lawuz, zai samo kuma asalin zaitu simsim. Su ake haɗa su guda biyu a dinga shan su da madara kafin a kwanta da kuma da safe kafin a karya. Sannan wanda kuma bai san waɗannan ba, a gargajiyance zai iya amfani da kankana da dabino. Kankana ana cinsa ne asalin a samu kankana, amma sai an ci dabino kafin a ci kankana. Dabinon ana so a samu wuturi, akalla ka ci guda 7 ko ka ci guda 9. Kankana kuma kana da hali ka samu rabi ko ka samu kwata. Amma shawarar da wannan ya bayar, Dr. Abdul Na'im a cikin Al'ilaji bil Ashab, ya ce shawararsa shine idan har za ka ci kankanan, kar ka zubar da 'ya'yan, ka tauna 'ya'yan, tana narkar da tsakuwar da yake koda ko tsakuwar da take cikin ɗan adam na appendix. Kuma wanda yake cin 'ya'yan kankana, ban ɗakinsa yana sabawa da wanda yake shan ruwan baya cinta. Sannan kuma ana iya samun kwakwa da dabino, ana cin su, suma suna da tasiri wajen namijin da yake samun matsala na rashin asalin biyan buƙata lokacin da yake kusancin iyalinsa. Hanya ta gaba akan abin da ya shafi ilaj na masul jin, yara waɗanda suka tsinci kansu cikin gagara da taurin kai, ka haifi ɗa, duk ƙoƙarin da kake a kansa baya yi, kana tura shi makaranta yana zuwa filin ƙwallo, abin da kake so ya yi baya yi. Nan malamai suka ce ba tsine masa da la'antansa da ka yi ba, addu'a za ka masa, sai ka samu ruwa mai kyau. Wasu malaman suna ganin ana haɗa ruwa guda uku, ba wai suna faɗa akan komai ba, saboda ayoyi da nassosin da suka zuwa kai. Na farko ruwan sama, ƙur'ani ya ambace shi. Na biyu ruwan zama, ruwan sama, ruwan Zamzam. Na uku kuma ruwa wanda yake na kogi. Waɗannan ruwan aka haɗa su, in ba a samu ba kuma a yi amfani da kowane irin ruwa, sai a karanta waɗannan ayoyi da na ambata da waɗannan surori da na ambata, Fatiha, Ayatul Kursi, Qul huwa, Falaki, Nasi, da waɗannan ayoyi su bismillah raqiq da makamantansu. Dab da asubahi a ɗauka a ba ma yaron ya sha, ya shafa jikinsa. Bayan sallan asubahi a bashi. Malamai suka ce gab da sallan magariba a ɗauka a bashi, lokacin matan da take fama da jinnu zaka ji tana cewa dab da magariba tana samun mutuwan jiki da kuma asalin kasala. Haka aljanin da yake raba mata da miji, duk macen tana da jinnu za ta gaggari na wayewa, mijinta in ya zo fita, yana fita hankalinta na Allah Allah ya dawo, amma tana jindirin muryarsa sai gabansa ya faɗi. To duk waɗannan malamai suka ce yana daga cikin sharri irin na aljanu. Mafita ana samun waɗannan abubuwa kamar haka. Sihiri ko jinnu in ya kama matarka, ko aljani fitinanne gagararre, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, ana duba aboko. Ruku yadda ake yi, ana yi akan manhajin sunna. Wanda ake mata ruƙuyan da wanda yake kai mai ruƙuyan, imaninsu da yaƙininsu yana kaiwa ga Allah ko ga malamin? Lokacin da imaninka da yaƙininka da malamin da wadda ake masa jinyan ya haɗu ya koma ga Allah, sai a samu natija. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sannan kuma ana duba babu laya ko wani guru a jikinta. Wallahi akwai matan da take fama da ciwon kai kamar za ta mutu. Ni na sa a mata ruƙuya, ina zaune ana ruƙuyan, alaman aljanin yana jijjiga a jikinta, amma wallahi tana nan babu ciwon kan, sai karuwa yake. Na ce ki ji tsoron Allah, jikinki akwai wani abu. Ta ce eh, an bata maganin kamun kai. Da ta kunce kanta ta ciro, ta sa hannu a cikin himar ɗinta, sai ta ciro laya da baƙin zare. Ana karanta mata ƙur'ani sai ta faɗi, sai Allah ya bata lafiya. To ana haɗa waɗannan magunguna kamar haka. Waɗannan magunguna malamai suka ce babu wani cuta na aljani ko sihirin da za a yi amfani da wannan face Allah ya warkar da mutum bisa dalilin fatawan Annabi Muhammad. Manzo Allah da ya umarce mu amfani da habba. Na biyu kuma akwai man zaitun. Na uku kuma akwai qustul hindi. Hadisi ya inganta cikin Bukhari, manzo Allah ya ce ina umurtan ku da amfani da alhindi, da Hausa ana ce mata sanya.
Shi yasa Allamatul Jazira bin Baz, Allah ya gafarta masa, yace in ka samu asalin man kustul hindi kai ruƙuya, aka ɗiga a hancin marar lafiya mai aljani, atishawar da zai yi yana fitar da jinnin ne ko kuma Allah na ƙona aljanin ko ya halaka shi, saboda Annabi ya ambaci itaciyar a matsayin magani. Kama samunta gaskiya yana wahala, dan ɗan kwalbarsa baya wuce kamar wannan a Misra, ina ga baya wuce $100. Ina masu harkar canji, $100 nawa ne a naira? Saboda haka mansa yana da tasiri sosai da sosai. Idan ba a samu man ba, za a iya samun asalin daqiq nasa, sai kuma a samu asalin butran, da Hausa suna ce masa mangelo. Ana so kuma a samu za'afaran, ana so a samu misk, ana so a samu wardi, ana so a samu khaltit. Waɗannan mayuka guda 10 ake haɗawa a yi ruƙuya, marar lafiyan a dinga shafa masa da safe da yamma.
يا ربنا يا ذا الكرم، يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأب، من أجلنا كم يتعب.